والسلامان على رسول الله. أما بعد، إخوتنا الأعزاء جميعكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a, na ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na zo Accra, na ji wani Hausa. Hausan nan wai fasha. Ban san ma'anar shi ba, shi wani ya gaya min kamar kai abu bai te daidai ba ko? To, ƙanina Sheikh Malam Tijani Harun ya fito fage ya yi zance masu ƙayatarwa, kuma ƙanina ne, surikina ne, kuma yaron Bako ne. Shi kuma aka kira mutumin Bako, to ɗan Bako ya ƙare da shi a tuma a je wani wuri, amma Bako Bako muka ci lokaci ai ba mu gyara ba. Bisa kan ɗorawa kan karatun shi, na isar da cikakken gaisuwa zuwa ga manya-manyan bayan Allah da suka haɗu nan, tun daga maga kujeran zama, amini na ne, masoyina wanda muka yi zama arziki da shi, limaminmu na New York. Haka nake isar da gaisuwa zuwa ga khalifan malam Maulana Sheikh Alhaji Yahya Al-Amin. Na isar da gaisuwa zuwa ga amininsa, abokin tafiyansa, ɗan uwan shi, babanmu Alhaji wanda ake ce malami kamar minista. Magance da ɗazu Sheikh Tijani ya yi kan sarkin Dagombawa Alhaji Abdulkadir, to duk wanda bai yi zama Kaula ba ma, da wuya ya san wane ne Alhaji Abdulkadir. Abin ban mamaki, Alhaji Abdulkadir wannan Maulan Musaidi Aliyu Sisi da ya kwanta kwanciyan ajali, sai ya yi wasilci in ya rasu, waɗanda za su kama gangan jikin su sa cikin rami zaɓaɓɓu ne, waɗanda kuma Allah ya yarda da su ne. Don haka in lokaci ya yi a sa musu ido. Abin ban mamaki, zuwa za a gani shi baban gana mu Alhaji Abdulkadir shi ne gaba wurin kama jikin Saidi Aliyu Sise a sa cikin raminsa. Allah saka mishi da alkhairi. Alhaji Abdulkadir, nikan ji za'imul haraka na cewa wai shi ne safirul auliya, wai ambasada na waliyai. Ya yi hajji da yawa da Shehu, ya kuma yi mu'amala mai kyau da Saidi Ali Sisi, ya kuma yi mu'amala mai kyau da Maulan Shehu Hassan, har Shehu Hassan ya amince masa ya yarda da shi. Da yake tafiyan shi akwai kyau, yau sai kuma abin ya koma hannun shugabanmu, babanmu, malaminmu, limamin ƙasa. Ba ina yaba shi don yana nan ba ne, ba ina faɗi ma 'yan uwa zamanin ga ladabi da tawadu'i zai biya maka buƙata. In baka san girman na gaban ka ba, wallahi kai ba za ka zama komi ba. Muna isar da gaisuwa zuwa gare shi. Haka nake isar da gaisuwa zuwa ga za'imul harakatin Tijjaniya, wanda a shekaran jiya banda jiya muna Senegal, kaga mu'amalar shi da Sheikh Tijjani Sise da sauransu akwai sha'awa. Yana saukowa airport bai isa gida ba kuma she Morocco, zawiyar Maulan Shehu Tijjani har zuwa yau. To Allah ya saka mishi wannan hidima na ɗariƙa da faida, Allah ya saka mishi. Amma wanda ke gefen nan shi yaro na ne, kuma da yake ƙarami kunni shi bai jin magana. Na daɗe ina mara kashi makaranta mu zane shi da wani bulala da kuka ce mishi kwagiri, kuma har yau ba yana jin magana ba ne, amma ko ga muna tare da shi muna koya mai wayo ne. In ba ya bi mu ba bai yin wayo, amma in ya shiga cikin wani wuri ta kaddari ne. To amma ka yi hankali, Allah ƙara maka lafiya. Ko da yake wallahi ya yi rawan gani, shi Alhaji Shamsun Kwakwa shi ne farkon mutumin da ya ba mu bas daga nan Ghana mu hau mu je ziyarar Shehu daga Kaula. A lokacin ba mu ba hanyar mota daga Bamako zuwa Kaula, babu hanyar jirgi ne.
In ka shiga mota, she ka kai Bamako ka aje mota, ka hau jirgi, kuna cika cika har cikin wani gari da ake ce da shi menene?
Kidira ko?
Ake ce da shi Har Kidira.
Kidira.
Mu yi tafiya wani lokaci kuma har Gingina. Wallahi azim, motar da muke yi a wannan lokacin ba mu da kwabo. Wanda ya aje mana wannan mota wallahi shine Alhaji Shamsun Kwakwa. Ya ba mu bas kuma kyauta, kuma abin sha'awa wallahi malam, cinmu da shanmu yana hannun Allah, yana rataye da shi. Mun kaulaha, guzurin kowa ya ƙare. Sai Shehu Abdul ya ce, Alhaji, mutanen gafa kowa ya shiga cikin wani hali. Sai tashi wa shiga wani ɗaki, ko laya ya kaɗa ni ban sani ba. Sai fitar da wasu sababbin kuɗi, kowa sai da ya kama rabon shi. Allah ya saka mishi. Amma ku ko gwada mai yayi hankali da ni.
Duniya baki ɗaya ana haɗa kuɗi a gyara raudan Maulan Musiri Ahmad Tijani. Ya dace Amir da Gwamba na nan wannan tafiyan ko ba shi na manta. 30,000 na dola shi ya bayar, ba da sunan shi ba, da sunan Ghana. In dai kana kaba kai ɗan ɗariƙa Tijjaniya ne, to yana da hazzi kanka. Saboda duk Ghana ba wanda ya ba da koko boshe shi. Allah ya saka.
Allah ya saka da kai. Sannan sani na saninka. Last 2, 3 years, mun haɗu wurin maulidin babanmu Alhaji Ali Akwetema. Na ji da kunni na National Chief Imam na cewa Alhaji Shamsun Kwakwa shine wanda ya fara sai mini 4x4 lafiyayye mai ƙarfi, ya ba ni ka riƙa hawa zuwa masallacin Juma'a. Allah saka mishi. Amma duk da haka ku gaya mai, wallahi yaro na ne. Yaro na ne, ta bin ladabi ba haka ba, ɓangaren nan bai ƙare ba don na da ƙarfi. Allah saka. Dan uwana Shehu Malam Tijjani na babanmu Haruna Rashid, bai ban mamaki in ka tsaya kana zance haka. Don wanda ya san baban shi, muna ce da shi Malam Haruna Rashid, don tsananin iya wa'azi, gida ake ce da shi Alwa'is a lokacin. Lokacin masallacin Juma'an garinmu, wanda shukuran na fakara kakanmu shi ya gina, Malam Ali mai masallacin Juma'a, baban shi ne mai wa'azi a cikin wannan masallaci. To bai ban mamaki in ya tsaya ya yi maganganu ba, ya rage wani abu. Na san lokacin da ya sungumi littafin ga mai tsada, Nailul Amani, ya sungumi Lamiyatul Af'ali, ya sungumi Milhatul I'rabi da wasunsu. Ina zuwa wai za ni Kumashi wurin Shehu Abdul in yi karatu. To ka san ko almajiri yau kaga ya riƙa Lamiyatul Af'ali ko ya riƙa sauran littafan ga ba ƙaramin wasu, ba ƙaramin aiki ba ne. Allah ya saka, Allah ya ƙara karatun shi haske. Da ba don in baka ce komi ba an ga laifinka ba. Tun da dai bako bako ne yayi, bai kamata wani bakon kuma ya zo daura ba. To amma idan ya zama to umarni ne, sai ka kamanta. Ni magana na duka bai wuce nasiha ko maganar shehu. Nasiha na zuwa ga 'yan uwana matasa. Sayyidina Umar, babban sahabin Annabi, ya ce da kai, i'mal li duniyaka. Ka yi duk abin da ka ga dama a cikin duniyan gana ka, amma ka sani, kama tadinu tudanu. Yanda ka ci bashi haka za a biya ka. Samarai, social media ya zo cikin zamanin ga namu. Maimakon a bi ciki a samu karatu, akwai ilimi da yawa ciki. Wasu sun mai da social media wurin zage-zage, sun mai da wannan net wurin cin mutuncin bayin Allah, sun mai da wannan net wurin cin zarafin bayin Allah, ana yanke ma bayin Allah, ana musu sharri, ana faɗin waɗansu maganganu da hankali ma bai kamawa. Da ranar da ina magana da babana Sarkin Dogon Bawa, yake ce mai, wane, hankalinka ya kama a ce wane kaza, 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 kaza? Na ce, baba, kar ya baka mamaki. Shi dama Annabi ya ce in zamani ya kai ƙarshe, malamai za su yi kaɗan, jahilai za su yi yawa. Sannan masu hankali za su yi kaɗan, wawaye za su yi yawa. Amma shehunmu da muke alfahari da shi, Shehu Ibrahim, ya ce, ku sani, La yaku kishuru dini hazza muhibbina. Duk wanda ya zama ɓawo ne cikin addini. Wane ne ɓawo cikin addini? Wanda zuciyar shi ya lalace. Wallahi zuciyarka ba Allah wahalan banza ne. Ka shekara sallah ba shine important ba, zuciyarka ya gyaru. Annabi na faɗa yana ce anna fil jasad mudghatan idza salahat salaha al jasad kulluhu. Har ƙarshen hadisi. Wai akwai wani tsoka cikin jikin mutum in ya gyaru gangan jikin mutum duka ya gyaru. She maluma suka walwale. Wai in tsokan ya gyaru aikin mai shi zai gaya maka tsokan nan ya gyaru. Yanzu ka je kan net kana zagin bayin Allah, kana yi ma bayin Allah ƙarya, kana yi ma bayin Allah, kana cin zarafin bayin Allah, kana lafta maganganu da ba kyau zuwa gare su. Kar ka manta fa arna suna kallo, kar ka manta wahabiyawa suna kallo, kar ka manta waɗanda baka ma san su ba suna kallo. Ka kira sunan shehunka ko ka kira sunan malaminka, ka ɓace shi, kai me za ka samu? Amma ba laifi ka yi, ai za ka girmai. Ka yi, wallahi za ka girmai. In ka ci mutuncin wani yau, gobe an ci naka a ci na babanka. In an ci naka aka ci na babanka, ba babanka ya jawo ba, kai ka jawo babanka ko da na lahira ne. An jiya hailalan da malam yayi nan, maganganun da yayi nan ya ishi duk ɗan ɗariƙa ya komo cikin hankali shi. Don Allah me ke cikin zaki? Me ke cikin cin mutunci? Wani daɗi kake ji? Wani abu za ka samu? Kuru kai rayuwanka baka da komai sai ɓanna, baka da komai sai cin mutuncin bayan Allah. To Shehu ya ce kai ɓawo ne, baka daga cikin rabon nan na shugabanmu Annabi Muhammad. Ya ce bari in gaya maka rabon Annabi su ne allubbu, ko ba su kaɗai ba, lubbun lubbi su ne rabon Annabi. Ƙwaya ko ƙwayan ƙwaya su ne rabon Annabi. Za na zo maulidin ga ni zan yi maganganu ne kan dawawinu sitti da yake ina da sanin waɗansu ƙasa'id na Shehu. Akwai wasu ƙasidun Shehu a gida ya zana su, waɗansu abuyatin yana cikin mota walidi ke zuwa ya bayar, wasu abuyatin yana cikin jirgi ne walidi ke zuwa ya rubuta, wasu abuyatin yana ziyaran Annabi Muhammad, yana gaban Annabi walidi ke zuwa shai ya rubuta ko ya karanta a rubuta, gaban baitin da ake ta shan wahala. Wa Shehu ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani. Wa Shehu ya ce duk wanda ya so shi da wanda ya gaishe sun tabbata cikin gidan aljanna, wanga zancen ba da wani shakka ba. Wai wa ya je sa mutum aljanna, Annabi bai sa mutum annabi ba? A'a, in Shehu ma in haka yake nufi fa ya isa ne. In ma haka yake nufi wallahi ya isa ne. In da bai isa ba, duniya an ga littafin an karanta ba wanda ya mai ratti. To ya kai ɗan ƙaramin almajiri jahili baka san komi ba, ga takatir ba su ci gyaran baitin wanga waƙen ba, kai kaɗai za ka ce ba daidai ba. To balle abin ba haka ba ne. Shehu ya je gaban raudan Annabi ne, da ya tsaya yana ma Annabi maganganu ya yi mai har yana ce falastu ara mustahsanan ghayr wajhihi. Ban ga mutumin da Allah ya yi mai kyau har duk wani abu mai kyau sai ya yi kyau don shi ba kamar zatin Annabi Muhammad. To yayi baitocin na da yawa ne. To da ya ji daɗi sai yana ce ma Annabi abin da nake so zamaniya in samu ɗarkul waje. Na zo zamani na na tarar da wahala duniya, na zo zamani na na tarar da talauci, na zo zamani na na tarar da tafiya maka wahala, na zo zamani na na ga yin karatu ma kamin wane ya malantu aiki ne. To ina son wannan duk a kwance shi kowa ya samu yadda yake so a cikin zamani na. To da ya faɗi ma Annabi haka bai ishe shi ba, sai ya ce ya Rasulullah, abin da nake roƙonka bisa kan wa man yuhibbuni da wa man yarani, kai mini kyauta albarkacin wa'annan abu biyu in mun haɗu lahira fi jannatil khuldi bila buhtani. To roƙon Allah gaban Annabi laifi ne?
Ya tsaya ya roƙi annabi saboda yadda yake jin alama tsakanin shi da kasan Shehu. In ya zo gaban rauda annabi yana magana da annabi, shi ya san abin da yake gani. Ai shi yasa da suka haɗu da Abdullahi Bayero, Ado Bayero, a farkon haɗuwansu a gindin raudan annabi, farkon haji Shehu kenan. Shehu farkon zuwan shi shine ya tashi daga gida, bai zo maka straight ba, ya bi fas ne ya sallami baban shi, ya sallami Shehu Tijjani. Sannan ya ɗaga da shigowar Saudiya bai fuskanci harami ba, ya wuce Madina ne zai ya ziyarci shugaban shi Annabi Muhammad. To yana gaban annabi, yana ma annabi kirari, yana maganganu irin nashi. Akwai ran da zan karanta suna kaina. To wa'annan maganganu da yake yi, sai wanga sarki na Kano ya kalli zatin bawan Allah yana ce la shakka huwa huwa, la shakka huwa huwa. Yana kawo jiki ya kai da Shehu, yana miƙa ma Shehu, sai Shehu na ce da shi jaddadtu laka tariqata tijaniyata wa ja'altuka muqaddaman fiha wa khalifatan fiha. Na jaddada maka ɗariƙa, na mai da kan muqaddami kuma kai khalifa ne a cikin harkana. To abin mamaki, yaya Shehu ya gane wanga sarkin ɗan ɗariƙa ne? To she ya tambaye shi lafiya, ya ce eh, da nake gida na taɓa shiga roƙon Allah, Allah ka ban abu uku cikin zamani na. Allah kar ka kashe ni sai ka mai da ni sarkin Kano. Bayan ka mai da ni sarkin Kano, Allah ka yi min baiwa cikin wannan lokacin kuma in yi aikin haji. In na je Makka, Allah ka yi min baiwa in sadu da kamilul asiri kuma a nan Makkan. Shi ne abu uku Allah ya amsa mashi. Yana shigowa rauda da ya ga zatin Shehu, kasan Shehu, kasan Shehu fa. Shehu in yana tsaye ba shi an gaya maka wane ne Shehu ba. In yana tafiya ba shi an gaya maka wane ne Shehu ba. In yana cikin jama'a ba shi an gaya maka wane ne Shehu ba. In yana magana ba shi an gaya maka Shehu ba. Radiyallahu ta'ala anhu yana cewa hal absarat aynaka misliya har zuwa ƙarshen baitin. Yana ce da kake yawo duniya ka ga wani wanda yake idonka ya nuna maka kamar ni Shehu.
وهل أبصرت عيناك مثلي يا سائرة سلوكي وجذبي والعلوم فيوض.
Masha Allah. Allah ya saka da alheri. Ya ce ko idonka ya taɓa gwada maka wani bawan Allah kamana? Eh, wurin suluki da tasbi, wato harkan wurin zahiri, wurin kula da shari'a, ba ka kai Shehu Ibrahim ba. Wurin kuma sanin haƙiƙa ba ka kai Shehu Ibrahim ba. Shehu Ibrahim shi ke da komai, in ji Umma Barkisu. Tana ba mu labarin shekarar suka yi haji da Shehu mai wahala. Wai da suka zo Jidda ana koran fasinjan Najeriya, shi ko Shehu ta Najeriya fito. Da aka gan shi aka ce a ban da shi, shi ya koma haka, ya ce a ba ni kaɗai ba ne. Ina tare da mutane, zo ka kawo su. She zo jawo ya ce wannan ciki, wannan ciki, wannan duka ce a to ai duka ka kwashe, ce duka jama'a na ne. Wai da aka shiga cikin harami aka yi dawaful kudumi, da aka je aka zauna yana wa'azi sai yana tambayan jama'a. Da aka ce Najeriya ba su haji shekaran da ba su yi ba, aka ce sun yi. Ku ba ku zo maka ba, mun zo. To da kuka zo maka nan albarkan wane ne? Suka ce albarkacinka. Ya ce haɓa maka kenan, me kuke tsammani da ni in kun ganni gaban Annabi Muhammadu ran tashin kiyama? Ka ce kana so na, ka gamu da ni gaban annabi, kuma ka ganni ka san ni bawan Allah ne, buƙata ya biya. Saboda haka mu ƴan ɗariƙa, mu ƴan faila mun dace, amma wani zage-zage ya fi shekaru zai ɓata maka harkan kai. Ka dubi manyan bayan Allah, ba shi an gaya maka sunansu ba. Mutum in ban da taɓewa da tsiyacewa da hallaka, ka dubi kamar zatin baban gana mu, shugaban malum limamai na ƙasa, ba ka da wanda za ka ɓaci shi ka dace a ka ba kanka wahala. Ina ce wa mutane lokacin sallah ya kai malam zaune, ce Allahu akbar, ni na kalli malam, ai ba ta sallah nake ba. Malam shine ainihin sallah ai. To saboda haka malam shine ainihin nurul lai. To yau samarai ka ɗauki net, ba wanda za ka ɓaci sai bayan Allah da ke tare da malam suna son shi, sun yarda da shi, suna ba shi haƙƙin shi, kuma sun san kamar Shin nan jagora ne. Kai baka da waɗanda kake zagi she su samari, bukatan kai biya. Duk waɗanda bayan Allah da kaga sun yi albarka, sun girmama na gaban. In baka girmama na gaban ka ba, wallahi ba za ka yi albarka duniya ba, kuma ka je lahira ka sha wahala. Allah ya kiyaye. Saboda haka ina nasiha zuwa ga ƴan uwa, mu komo cikin hankalinmu. Net ya zo ne ƙara mana ilimi, ba ya zo ne lalatar da mu ba. Arna suke lalacewa, amma ba ɗan faila ɗan ɗariƙa ba. Amma kar ya baka mamaki in kaga ɗan faila yana abubuwan da bai da kyau, riga ne, amma ainihin zuciyar shi ba ɗan faila ba ne. Riga ne, za a shi da babban tasbaha, ƙarya ne, wallahi zuciyar shi ba ɗan faila ba ne. Muna tafiya Kaula muna gani shehanan nan ka ce Kaulaha, wallahi an ce maka wanga ɗan Shehu ne ma wani lokaci ba ka ganewa. Kai da shi ne kila ma yana Allah Allah, kai ka shiga safu shi ya koma baya, amma ɗan Shehu ne kuma yana girmama kai, ya fi son ka fiye da kai shi. Na ga wanda ya taka kafan wani ɗan Shehu, ashe kafan akwai kurji, da abin ya fashe yana jini, sai mai shi ya damu, sai shi ya taso yana bashi hankuri, yana ce mahalin mahalin sai ne takaddam takaddam, salli salli, la tubali biya mahali ya hankali, shi ka tafi tafi kawai, sai kai sallah kawai. Amma fa ɗan cikin Shehu Ibrahim ne fa. In kana neman tawadu'i, kana neman ladabi, kana neman kirki, in baka karanta hadisai ba, ko baka san halin sahabbai ba, ko baka san halin tabi'ai da tabi'i tabi'ina ba, to wa'anda kai zamani da su su zame maka makaranta, su zame maka abin da za ka shiryu da shi. Nasiha na zuwa ga almajirai kenan. Ni to lightin da nake kallo, da na zo na zauna ina kallon lightin ga she malahan nan da ya zikiri da kwatkolanci, she bari na ji daɗi, na tura da wani tsohon zikirinmu na kwatakwalawa, wanda nake cewa kwatakwalawa su ne sun kai mafaila adalci. Shukuran la fahara. Abin da yasa na faɗi haka, zuwan Shehu lokacin da Kwame Nkrumah ya hau kan sarauta, Shehu ya shigo ƙasan ga nan, Kwame Nkrumah na wahala yadda za a samu electricity ga ya kirawo turawa ƙasashe, an zo an wahala, mutuwa ake, an shiga cikin Akosombo nan an gaji, sai ga Shehu ya zo. Da Shehu ya zo sai aka gaya ma shugaban ƙasa ga mai abin ya zo, dama wai shi maka addu'a kan gwamnati, ga shi nan ya zo, ya ga gaya mishi. Kwame Nkrumah ya zo gaya ma Shehu, laitin ga laitin ga da kake gani. To shi Kwame Nkrumah ya je gaya Shehu, ya je koro ma Shehu magana. Shehu ya ce a zaɓi rana kaza a kai ni Akosombo. Ranar ya kai shi aka ɗauki Shehu tare da baban ganamu Shehu Salisu Sha'ban, aka tashi aka je Akosombo. Shekarar da sai da shi Bintu Sheikh ta zo gana farko, ta bari mun raka ta ni da Alhaji Ali dan sarkin Fulani Farai, Allah ji kanshi. Mun je Akosombo, na gani da ido. Aka nuna ga wani ɗaki can inda Shehu ya shiga yayi abin da ya yi. Da ya fito daga cikin ɗakin, sai ya zo daidai da inda ruwan yake, inda ake bukatan a connect mu samu light. Sai ana gaya mu Shehu, nan ne ake so a connect waya ya gagara, nan ake so a connect ya gagara, nan ake so a connect ya gagara, nan ake so a connect ya gagara. Amma an samu sa'a yanzu da an samu ai kaza da kaza da kaza da kaza da ya yiwu. Sai Shehu ya ce ina Salisu, ba ni abu kaza. In ya bashi abin da yake karanta ya Shehu, she shi she ya jefa cikin ruwan. In an bashi she ya karanta ya jefa cikin ruwan. In an bashi she ya karanta ya jefa cikin ruwan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wata rana a ɗaya ban yasin Barhama Job na yana maganan ga da ya kai nan, to ko shi ya shirya abin shi ko Shehu ya faɗi, Allahu alam. Sai ya ce wa abin da ya sani, wai Shehu ya ce ya ma'asharal jinnu kad atakum amirukum alaikum an tahrubu.
Shehi Barhama Bakalwa. Shehi Barhama Bakalwa. Shehi Barhama Bakalwa. Na mai dalaka sida mun kiwa.
Allah ya saka da alkhairi. Nace Allah ya saka da alkhairi. Malam Naziru, Allah ya saka, ka koya min da wannan. Allah ya saka da alkhairi. Maulidin ga yayi daraja. Albarkan Malam Aminu. Last year na faɗi, wallahi ina koko wani shekara ya taɓa biyo ni saboda wani baiti Shehu ɗaya. Allah ya saka mishi. Na ce malaminmu kowa ya san Shehu Barhama Job. Barhama Job shi ne ainihin sakatar na Shehu. Kuma Barhama Job, wallahi in baka yi mu'amala da shi ba, ba ka sanin diwani. Barhama Job, in baka yi mu'amala da shi ba, ba ka sanin Jami'u Jawami'id Dawawi. In baka yi mu'amala da Barhama Job ba, ka sanin yawancin dai littafan Shehu dai aglabi. To, ina faɗi cewa shi ne yake faɗi ran nan, wai abin da yake ji kamar Shehu ya ce, ya ma'asharal jinni, kad atakum amirukum fa alaikum an tahubu. Wai ya ku taron aljannu, ku aljannu ku ka hana wanga abin. To ga sarkin ku ya zo, ni ne sarkin aljannu. Ba wani abin da nake so, abin da nake so ɗaya ne, ku kwashe naku da naku kurun ku bar nan. Sha ga ruwa na kaɗawa, tekun ga na kusun yana kaɗawa. Nan take Shehu ya ce a kirawo masu aiki su zo su connect. Masu aiki suka zo a sarkafa wanga waya, a sarkafa wanga waya, a sarkafa wanga waya, har da aka ƙare aka kunna abin nan na on and off nan. Ana kunnawa shine latrikin ga na Akosombo ga ya bayyana, wanda Malam Ziru ke karantawa cikin kwatakwalanci. To shi yasa mu almajiran Shehu yau wanga abu karama ne babba da ya kamata ma har cikin bukun ƙasa ya kamata a zana. A zana kamar malamin mu Shehu Ibrahim shine dalilin bayyana wanga Akosombo ga. Kuma dole a rubuta cikin constitution ƙasa Shehu shine farkon wanda ya dalilin jirgi ya tashi daga nan Ghana ya sauka Makka. Duk wanda ya je haji albarkar Shehu ne. To Allah ya ƙara mana son Shehu. To abin da ya sa magana na zai yi kaɗan saboda akwai manya-manyan malumma. Ina ƙara ma 'yan uwa nasiha, mutum ka ajiye kanka ƙasa. Shehu na ce al'adaba al'adaba ya za salik. Ya kai mai suluki, ka ajiye kanka ƙasa. Saurin me kake yi? Me kake buƙata? Ina za ka? Ka ajiye kanka ƙasa, ka bar cin zarafin bayin Allah, don gabanka yayi kyau, bayan ka kuma yayi kyau. Allah ya sa haka. Allah ya sa haka. Nace Allah ya sa haka. Muna magana da babana gashi da rana, sarkin Dagomba. Nace wallahi abin da yasa nake respecting ka, ina da wani zinariyan magana da na ji ko na gani a cikin ababen da Shehu ya faɗi, bai faɗi ma kowa duniya ba. She irin su sarkin Dagomba, gashi Alhaji Abdulkadir. Shehu ya ce, ahlu Dagomba hum ashaddu hubban iz salaku jiddan wa kullun labba. Na shigo cikin ƙasan Dagombawa, na same su hum Dagombawa sunan ashaddu hubban, suna da soyayya gare ni, soyayya mai tsanani. She kawo iz, wanda ya san nahawu ya san zarf, ko zarfin zamani ko zarfin makan. Wannan iz kamin ni in zo, tsohon zance tun zamanin, tun ba yanzu ba, na san Dagombawa salaku sun yi suluki, wato sun shiga cikin hadarin Allah da kyau. Sai ya ce wa kullun, ya kawo tanwini wanda ya zama iwadun anil mudaf. Sai ya ce wa kullun, ai wa kullu wahidin minhum, kowane ɗaya daga cikinsu da na same su, na same su ne, na same su labba, sun ansa kira na. To shine Shehu ke cewa wai yana shiga cikin ɗakin mai gidansa Alhaji Abdullahi Gwamda, ya ce da shi, "Baba, Yaushe ka amshi ɗariƙa? Na ganka da ɗariƙa. Ya ce na amshi ɗariƙa cikin 1900. Shehu ya ce ai shekaran da aka haife ni kenan. To wanga tafiya ne wanda wasu ke ce wai an kori Shehu, wai da Shehu ya zo karkaran tudu. In ji su shi, alhalin mai shi ba shi. Kuma shi Shehu da ya shigo shi da kanshi sai ya ce wa faida Tijjani kad tadaffaqat bi yadi. Shi ya faɗi. Har yana awwaluhum Hausa wa ahlu Zarma kaza Dogon ba ku kenan fi kaza ka Kutokoli wa Farfara atau kaza ka Gonjawa min alfaidi rawau gurin shi ja'u wa Kusasi wa Lobi Bargu da Gati fa azalu nasbi. Shehu kenan. To abin nufi, kamin Shehu ya zo Gana ya yawo duniya wo. Amma ba kasan da ya je ji daɗi har ya shirya musu wa'yan baitoci shekara. Har yana gaya wa Shehu Hadi lokacin da ya samu adadin wa'anda suka musulunta hannun shi a wurin mutum 4000, ya ce hadha allazi wajadtuhu wajadtuhu biduni silahin wa ma wajadahu rasul illa bi silahin wa laula al-iyalu lama raja'na ila dari. Na samu wani irin kyauta na har nasu musulunta mutum 4,000 take. Annabi ya bukaci haka, shaida zuwa da takobi. Amma ni albarka annabi gashi na same shi kyauta. In ba don na tuna na bar iyalai gida ba, wallahi da ban koma gida ba. Da ban koma. Shine ke cewa ka annana wa nahnu fi Golkosi fi ardina min ɗaibatin likosi.
من أهلنا طيبة النكوس.
Don Shehu ya zo cikin lokacin Gold Coast ne, ya zo lokacin Ghana na Gwanja, ya zo lokacin Ghana ta juya ta zama Gold Coast, yana nan kuma Ghana ta juya ta zama Ghana. Gainun wa gainun wa gainun da Shehu akai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Alhamdulillah,